Assalamu alaikum mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Rashin Dace wanda Hafsat Muhammad Arabu wato Miskin ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labaran Rashin Dace babi na 29. Hello ma'am, but an ce kina jin Hausa. Murmushi na ne din ta yi mai sauti. Eh, ina ji. Na ga baby ba ta ji, na zata ke ma baki ji ne. No, ina ji. Hope ba abin da kuke needing a nan ko? Shiru na ne din ta yi. Eh, babu, but baby has been asking me tana son ta sha ice cream. Alright, ki ce ma Mrs. Ayuba ya kai ku duk inda kuke so, zan mai sending kuɗi. Ban so ta yi lacking anything. Do I make myself clear? Yes ma'am. Nan suka yi sallama ta kashe phone ɗin. Tashi ta yi ta faɗa toilet, wanka ta yi abinta ta fito cikin shiri mai kyau kamar ba Zoya ba. Wannan karin riga da suke tana atamfa ta sa, ya matuƙar karɓar ta, mai blue sosai, ya amshi skin ɗinsa, kayan sun zauna a jikinta kamar dan ita aka yi su dan kyau. Dan ƙaramin black scarf ɗinta ta ɗauka ta rataya a wuyanta, ta yi matuƙar kyau, especially necklace ɗin da ta sa da earring tare da designer watch ɗinta, shi kaɗai ma abin kallo ne. Ga sajen gaban gashinta a kwance, ga ɗaurin da ta yi ya dace, kai Zoya ta haɗu. Black high tail ɗinta ta janyo mai kamar sandal ta sa tare da ɗaukar ƙaramin black handbag ɗinta da ke masoyiyar sunglass ce. Nan ma ba a bar ta a baya ba, ta fito ras abinka da farar mace, ita kanta sai da ta kalla kanta ta kuma kallo. Yar Hausa Fulani, long time I haven't seen you, Zainab. I always see Zoya only Zu. Murmushi ta yi ta ja perfume ɗinta ta feshe jikinta, ta ɗau car key ɗinta ta fito, takunta kaɗai abin kallo ne. Tunda ta fito duk wanda yake gifta sai ya kalle ta saboda kyau da komai Allah ya bata. Direct motar ta ta isa, ta tayar ta kama hanya. Let me call him first. Dialing number ɗin Abdul ta shiga yi, amma har 2 bai ɗauka ba. Ɗan tsaki ta ja ta nufi hospital ɗin. Don san bata san Mai Jidda ba ta nan a hospital ɗin ba. Kuma Sa'adu ya manta shi ma bai sanar da ita ba. A gadarance ta shiga hospital ɗin ta yi parking. Nan ma tun da ta fito ake binta da kallo har ta isa ɗakin. Wayan ta gani, hakan yasa ta tambaye wata nurse. Ina patient ɗin da ke nan kwance? Ayya, tun jiya ai aka maida ta gida. Wani irin faɗuwa gaban Zoya yayi, kar dai ta farfaɗo. Zoya, what a pleasant surprise, Dr. Sa'ad ya faɗa sanda ya fito daga wani ɗakin patient. Ƙarasawa gabansa ta yi. Yanzu nake jin ka sallama Mai Jidda without informing me. Kallon nurse ɗin yayi da ta tsaya tana sauraron su. Zoya, mu je ciki ko? Ya faɗa don ya ga ta fara ƙoƙarin kaucewa. Da sauri ya nufi ofis ɗin shi, ta bi shi. How can you not tell me and ta tashi ne? Ta faɗa jikinta na rawa. No, calm down, ba ta tashi ba, kawai an maida ta can ne. Sosai ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. Please Sa'ad, I know you love her, amma kar ka bari ta fito yanzu sai na cika burina a kansa. Kallon ta yi, karki damu, ba za ta tashi ba a yanzu sai burin ki da na wasun cika, baki da matsala in dai akan ta ne. Murmushi ta yi, good, ina godiya sosai without all your help. Murmushi yana kallon ta, karki damu, anything for you and don't bring jail issues up again please. Nan suka ɗan yi hira inda a ƙarshe ta nemi izinin ya nuna mata gidan ta je. Ƙarshe namba ɗin nurse ɗin da ke gidan Mai Jidda ɗin ya bata, suka yi sallama ta bar hospital. Sosai yake mamakin Zoya yadda take iya danna soyayyar ta kan Abdul. Shi kuma abin kullum ƙara taɓarɓare mishi yake. Ba abin da ya fi damunsa da fargaba illa a ce ya yi losing Mai Jidda. Duk taimakon da yake ba Zoya yana yi ne don shi ma yana da nashin selfish interest ɗin a ciki na tunanin samun Mai Jidda. Kaduna, Abdul baccinsa yake sha tunda ya shiga part ɗin shi, sosai yake jikinsa daban, lalle gida gida ne. Wayoyinsa duk silent ya sa su. Bai farka ba sai 6 FM. Shi ma yanzu jin muryar kanwar sani Saudat, waɗanda tun daga gate ɗin farko Saudat ta fara kamfu kamar motar bros nake gani. Saudat ta faɗa sanda suka shigo, kallon juna suka ita da Farid da ke gefenta, wallahi shine. Da gudu suka shiga cikin gidan dan ganin dan uwan nasu. Falon Amma suka shiga da gudu. Kai kai, suwaye haka ba ko sallama? Amma ina bros? Taɓa baki ta yi, yanzu Saudat, da girman ki da hankalinki kuke wannan shirman, ki shigo min ba sallama kamar yaran arna. Sorry amma, Paris ya faɗa sun da ya ƙarasa gabanta yana gaishe ta. Wani kallo ta mishi sun kuyi da kai ta amsa kamar dole, lafiya. Tashi yi sumi sumi ya bar falon, sanin halin Amma san ba ta son yaran kishiyarta.
Asmi, Asmi! Saudat ta shiga kwala ma Asma'u kira, wacce ke can ɗaki tuni ta yi nisa a bacci. Kar ki cika min kunne, ki shiga ciki ki duba ta. Tana ko shiga ɗakin ta tarar tuni Asmi ta yi bacci. Ɗauko phone ɗinta ta yi ta shiga kiran Abdul, aiko ta yi sa'a ya ɗaga. "Bros, kana ina? Na dawo." Ban ji me ya ce mata ba. Na ga ta ajiye wayar ta fita daga part ɗin Amma, inda ta nufi wani part wanda aka yi shi can ciki kamar ba a gidan yake ba. Da murnar ta ta shiga ciki tare da sallama, dukansu sun ji daɗin ganin junansu sosai. "Bros, sai yau ka zo?" Murmushi yayi yana kallon ta. "Ba kun ki zuwa mana hutu ba?" Shiru ta yi bata ba shi amsa ba, shi ma bai nema ba don ya san dalilin da ba su so saboda matan shi. "Let me pray, ki je ki shirya don zaki raka na Tudun Wada." Daɗi ta ji, "To bari na je na shirya." Tashi ta yi ta fita, mamakin girman ta yake sosai don sosai budurwa ta ƙara zame mishi. Sarar da bata wuce 14 to 15 years ba a duniya kamar su kusan duka, tana fita ta haɗu da Farid wanda ke ƙoƙarin shiga ciki da murnarsa. "Har kin fito, ko baya nan ne?" "Ayya, baya nan." Har ya jiya ta ce, "Kai dai yana ciki." Ta a fuska yi yana kallon ta. "Shine da kika ce baya nan?" Hararar shi ta yi ta wuce tana mai gwalo. Part ɗinsu ta wuce da gudu. "Amma, amma, za mu Tudun Wada da Bros. A dawo lafiya," ta faɗa. Ɗakin ta ta shiga don neman kayan da za ta saka. "Sa'ade," ta faɗa da ƙarfi sanda ta wargazo kayan cikin wardrobe ɗin. Amsawa wacce aka kira Sa'ade ta yi, ta shigo ɗakin da gudu. "Ke, ina kayan da na ce a wanke a gogen da safe?" Nare nare Sa'ade ta yi da ido. "Ba magana nake miki ba." Wallahi dalla malama, ba in ina na kira ki mun ba. Ina suke kawai na tambaya. "Ban wanke ba," ta faɗa a hankali. Matsar da kunnen ta Sauda ta yi. "Sake maimaita abin da kika faɗa yanzu. Dama anti ta sa na aiki ban samu yi ba." "Kut, ya ce ka fara ma anti aiki?" ta faɗa tana kallon ta cike da mamaki. "Wai ma tukunna ita antin bata da masu aiki ne?" Shiru Sa'ada ta yi kamar wacce aka kama da laifin sata dumu-dumu. "Mu je gun Amma." Fita ta yi, Sa'ada na binta a baya. "Amma, kina jin wani abin al'ajabi da yake faruwa a gidan nan kuwa?" Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Me ya faru yanzu kuma?" "Amma, yaushe kuka fara sharin ma'aikata ke da anta a gidan nan?" Jiyewa Amma ta yi da mamaki tana kallon Saratu. "Wani abin ne ya faru?" "Yanzu Amma, tun safe na ba Sa'ada kayanta ta wanke. Wai Amma anti ta sa ta aiki sai ba ta yi min ba." Amma kallon Sa'ada ta yi wacce kanta ke ƙasa. Ya mata ko zan yi maganin su duka, ita da wacce ta sa ta. Amma yanzu ki je ki sa kowanne, kin san halin yayan ku ya ji yanzu zai zata wani abu ne. Saboda ba dan taso ba ta koma ciki. Ita kuma Sa'adu ta yi hanyar kicin. Abdul ne ya shigo falon ya ma kansa mazauni kan kafet ɗin. Kallon sa Amma ta yi ta girgiza kai. Gaishe ta ya kuma yi, inda suka shiga dan hirarraki na ɗa da uwa. Ne sharabu fitowar Saudat ne ta katse musu hirar don ta shirya. Asmi ce ta fito sanda suke ma Amma sallama. Ta ɗage sai da ta bi su, ba yadda suka iya, haka nan suka fita a gun mota suka yadda Farid shi ma nan dai dukansu sai da suka bi shi. Kano. Da kwatancin nurse ɗin ta karasa har gidan, hon ta yi, gate man ɗin ya buɗe mata ta shiga. Fakin ta yi ta fito, mai gadon ya ƙaraso da sauri. "Wa kike nema?" Kallonsa ta yi ta batsar ta fito daga cikin motar. Sake maimaita mata tambayar yayi. Ganin da yayi kamar Balarabiya ce ta yi shirin kayan Hausawa. "Lalle haka san aikinka. Na lura tun kan ka buɗe gate mutum ya shigo ake wannan tambayar." Cire eyeglass ɗinta ta yi. Nan da nan ya ga kamanninta da Hajiyar inda ta shaida mishi ita kanwar masu gidan ce. Dariya ya shiga yi yana wage baki. "Suna ciki." Shigewa ta yi ciki, amma sun bata san me yasa gabanta ke ta faɗuwa ba tunda ta fara kusa da falon. Sallama ta yi jiki a sanye ta shiga falon, ganin waɗanda bata yi zato ba ne ya sa ta so ja da baya. Sai dai ganin sun amsa kamar ba su gane ta ba. "Ya mai jiki?" Bata ankara ba ta ji an wanke ta da wani gigitaccen mari wanda sai da gaba ɗaya ganin ta ya ɗauke nan take. Ba kowa ba ne ya mata marin nan illa Momi wacce suke zaune da ƙawayenta. Kankace mi Momi ta fisga hannunta ta ja ta ciki, bata bar ta ko ina ba sai a uwar ɗakin Mai Jidda. Ya Sadiya da ke zaune bata san me ya faru ba, za ta yi magana Momi ta ce ta ɗan ba su waje, ganin yanayin fuskokinsu da roƙon da Momi ta ma hannun Zoya.